أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 8 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da daidai 24 ga watan 11 miladiya ta 2020. Karatunmu da littafin Al-Akhdari, mun yi magana akan muqaddima da malami na Bismillahir Rahmanir Rahim, da kuma magana akan alhamdu wassalatu wassalamu ala rasulillah, sai kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Yau za mu tashi da malami yake cewa babu ma yajibu alal mukallaf, shine awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani. Wannan ita ce gawa farko da malam ya fara magana cikin shi wannan littafi. Abubuwan da muka ambata a sama dukkan su muqaddima ne. Yanzu wannan shine magana farko ita a cikin wannan littafin, awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani. Farkon abin da yake zama dole, wajibi akan kowane mukallafi shine ya inganta imaninsa, ya gyara imaninsa. Me ake cewa wajibi? Mun san dai abin da ake cewa awwal, farko. Abu na fari shine abin da kamun kai komai sai ka yi shi. A babin irge, awwal shine na farko, ko a ce al-awwal, ko a ce al-hadi, ko a ce wahid. Abu na fari kafin kowane irge ya tashi shi ake cewa al-awwal. Abin da ake cewa wajibi a istilahin malaman fikihu shine ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Idan ka yi shi, Allah madaukin sarki zai baka ladan yi. Idan kuma ka bari, Allah madaukin sarki zai azabtar da kai akan bari. Shi ake cewa wajibi. Shi yasa kaga yanzu azumi wajibi ne, azumin watan Ramadan. Kamar da Allah yake cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce mun farlanta muku, kutiba ay furida, mun farlanta muku azumi kamar da muka farlanta wanda suka zo kamun ku domin ku zamanto masu kiyaye dokokin Allah. Sannan salloli guda biyar kaga su ma wajibi ne. Wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da salloli sannan ku ba da zakka. Yin sallah wajibi ne. Zuwa aikin hajji wajibi ne. Wa zifin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Allah ya ce kai shela ma mutane cewa su je aikin hajji wajibi ne. Wayannan haka zakka ita ma wajiba ce. To abin da ake ce wajibi a istilahin malaman malikiya, su wajibi da farilla kusan abu ɗaya ne. An gane? Wasu kuma sukan bambance, akwai wasu furo na malikiya ma sukan bambance. Amma idan ka ji ba maliki ya ce maka farilla ko wajibi, yana nufin abu ɗaya. Idan a malikiya abin da ake da shi ne ana da farilla ko wajibi, sannan ana da sunna mu'akkada, sannan ana da sunna mustahabbiya. To amma yanzu kamar Imam Shafi'i yana da abin da ake cewa farilla, sannan yana da wajibi. Wajibinsa shine abin da malikiya suke cewa sunna mu'akkada. Muna ganewa? Misali yanzu rakatan alfajir, rakawoyi guda biyu da ake kamun sallan asubahi, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rakatan alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kamun ka tafi sallan asubahi, bayan alfajir ya fito, annabi ya ce ka sallaci nafila raka'a biyu ya fi maka alkhairi sama da baka duniya da abin da yake cikin duniya. In yanzu a yi ɗauko wannan ladin da za a baka nafila raka'a biyu a ɗaura a gefen sikeli nan, a ɗauko duniya da mu ɗin da dabbobi da ciyayi da komai a ɗaura a gefe guda, ladan nafila raka'a biyu zai rinjayi duniya da abin da yake cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira yake cewa sani khalili bi thalathatin lam adahuma ma ishtu, hadisin Muslim. Abi Huraira yake cewa khalili na, badadi na, masoyina, abin kaunata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya min wasiya da abubuwa guda uku.
Matukar ina raye, kar in yadda in yi wasa da su. Daga ciki sai yake cewa in dinga sallan walaha, in dinga azumi uku a kowane wata, sannan kuma kada in yadda in kwanta sai na yi wutiri, wa an utira qabla an anam, in tabbatar da na yi wutiri kamin na kwanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bulaguro yake yi, bai wasa bai bari, zai rakata ne fajr, zai yi wutirin sa. Shi yasa Imam Abu Hanifa ya ce da haka zaka samu kai a raka baka yin wutiri, in aka kawo kotu zaka ba da shida, alƙali zai tambaye kana wutiri, in ka ce alƙali bana yi, zai ce ku fidda mun shi, wannan fasiki ne, ko shi da ka ba za ka ran baka wutiri a fikin al-Imam Abu Hanifa. To kaga wannan su a Malikiya sai a ce ana da salloli guda biyar farilla, wannan wutiri da katan alfajir sai su ce musu sunna muakkada. Mun gane wasannan, kamar su walaha, kamar su rawati, kamar su kowane kiran nafila tsakanin kiran sallar ta da iqama, nafila bayan magariba, nafila kamun la'asar, wannan kuma sai a ce musu sunnoni mustahabbai. Muna ganewa? To amma su sauran, Imam Shafi'i shi sai ce a'a, salloli guda biyar farilla, rakatan alfajir da wutiri sai ya ce musu wajibi, sauran kuma sai ya ce musu sunna, sai ya shiru. Ba zai raba sunna zuwa sunna mustahabbiya, sunna mai ƙarfi, mara ƙarfi, a bai wannan rabe raben. Shi kawai daga farilla sai wajibi sai sunna. Su kuma Malikiya daga farilla sai sunna muakkada sai sunna mustahabbiya a babin ibadat. Mun gane bambancin? To idan aka ce maka wajibi a Malikiya, abin da ake nufi shine duk abin da idan ka yi shi Allah zai baka lada, idan ka bari Allah yana yi azabtar da kai. Abu na fari, kafin komai ya zo, kamun sallah, kamun azumi, kamun zakka, kamun aikin hajji, kamun komai, imaninka tukuna sai ya gyaru. Saboda idan imaninka bayi da kyau, duk abin da za ka yi gini za ka yi na kan tubalin toka. Kowane abu yana da ginshiki, yana da foundation. Yanzu wannan masallacin kan a gina sai da aka masa foundation ko? To duk wani sallah da za ka yi, duk wani azumi da za ka yi, duk wani aikin hajji da za ka yi, duk wata ibada da za ka yi, sai imaninka ya inganta, shine foundation ɗin zai zama concrete. Sannan ka ɗaura ibada kai, sai Allah ya karɓa. Kafirai Allah zai tambaye su ranar kiyama, wai ku ya tawaga arna, ma salakakum fi saqar, me yasa aka sanya ku a cikin wutar saqar? Allah zai tambaye su, me ya faru ga kunan duk kuna cikin wutar saqar fa? Qalu lam naku min al musallin. Za su ce ya Allah, wallahi abin laifin mu ƙwaya ɗaya ne, shine kawai mun kasance ya Allah ba ma sallah ne. Walam naku nudaimal miskin, Allah kuma miskinai da kace a ciyar, Allah ba ma ciyarwa. Yanzu ka ga laifin su shine ba sa mai sallah. Yanzu idan kafiri ya ce to ya ji wannan ayar, bari yayi sallar, Allah zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Me yasa? Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce duk wani aiki da zaka yi da sunan addini, duk wani aiki da zaka yi da sunan ibada, in dai baka cikin addinin musulunci, Allah ya ce shirme ne, wofi ne, bola ne, ko kai ba za a karɓa ba. Kenan ka gan ka kula, abin da Allah ya kiwa kafirai shine dole akwai sallah a kansu saboda wajiba ce, amma kuma kamun su yi sallar dole sai sun musulunta kenan. Idan suka yi sallar ba su musulunta ba, za a karɓa ba. Idan kuma ka gane wasu ra'ayi, idan suka yi sallar ba su musulunta ba, ba za a karɓa ba. Kuma dole sai sun yi, kuma sun yaƙi karɓa saboda ba su musulunta ba. To shi yasa ma da yake so ya nuna maka cewa kamun kowane aiki a addini, kamun ka yi shi, imanin ka sai ya inganta tukunna. Ko da kana sallah, ko da kana azumi, amma idan kana ayyuka na kafirci, ibadar ka zai yi Allah ya ki karɓa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul. Idan mutum ya zo wajen boka ko wajen dan duba ya gaskata shi kan abin da yake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam tuqbal lahu salatu 40 laila, sallolin kwana 40 Allah ba zai karɓar masa ba. Yanzu ai musulmi ne, zai yi sallar dole ko ba za a karɓa ba. Dole sallar, in ya ƙi ya zama arni, kaji matsala fa, ya ƙi ya zama arni, ya yi ba za a karɓa ba. Amma baka saka shi da cikin musulunci ba. Akwai ruwayar da mazala ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, in ya gaskata maganar boka, ya yadda da abin da boka ya faɗa gaskiya ne, ya fita musulunci. Ya je wajen boka, ya san boka ne ya je, bai gaskata boka ba, ba sallar kwana 40. Ya je bai gaskata ba, ba sallar kwana, ya gaskata, ya fita musulunci. Kun gane abin da manzo Allah yake? To yanzu kaga idan ya je bai gaskata ba, ai musulmi ne, amma sai dai bai da sallar kwana nawa? 40. To wannan Imaninsa da ake so ya inganta din ne bai inganta ba, duk ibada da za ta ɗoru a kai to Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa ma da yake ce ma kafin ka shiga, kaga yanzu ba mu zo maganar sallah ba, akwai maganar sallah, azumi, zakka, duk suna gaba. Amma malam, kafin ka fara sallah dole fa sai imanin ka yayi kwari. Waye mukallafi? Mukallafi shine mutumin da hukunce-hukuncen shari'a suka hau kansa. Shine mutumin da yake baligi, mai hankali, wadda da'awar addinin musulunci akan abin da ake magana da shi ya ji masa. Wannan idan aka ce baligi kenan banda yaro. Shi yasa manzo Allah sai ya ce rufi alqalamu an salasin. Allah ya ɗauki alƙalami akan mutane guda uku. Anis sabi hatta yahtalim, yaro ƙarami har sai ya balaga. Anil majnun hatta yafiq, mahaukaci har sai ya da hankalinsa. Wa anin na'im hatta yastayqiz, mai bacci har sai ya farka. Wayannan mutum ukun ba mukallafai ba ne. Yanzu idan yaro ƙarami di zai ibada, ku duba karamcin Allah. Imam Al-Ghazali a cikin littafin Ihya Ulumuddin ya ce idan ba Allah ba, ba wanda ya isa ba wannan karamcin. Yaro ƙarami yanzu bai balaga ba, shekarar sa 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15, idan ya ashar ba za a rubuta mishi zunubi ba. Idan ya aikin sabo ba za a rubuta mishi zunubi ba. Amma idan ya zo masallaci ya sallah, sai Allah ya ba shi lada, ya ba baban shi lada. Dan Allah ba Allah ba zai wani aikin sai Allah. Yaron zai yi sabo, zai yi zagi, zai yi duk ayyukan laifi, ba za a rubuta mishi zunubi ba. Amma idan yi ayyuka na kirki, sai Allah ya ce to ku rubuta mai ladan aikin. Mahaifinsa ma yana can kasuwa, Allah sarki, na fama da cefane da bakan leda, shi ma ku rubuta mashi ladan aiki. Yaron shi ya zo an yi sallah, an ba shi lada. A ina ka samu wannan? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikin hajji, aikin hajji sa na ban kwana, akan hanya kafin shigowa garin Makka sai ya ga wata tawaga. A wannan tawagar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san su waye ba, da yake lokacin kaga shekarar ƙarshe ta musulunci, shekarar ƙarshe ta hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iya lokacin rayuwarsa, mutane 250,000 yayi aikin hajji da su. Manzala da ya haiko ya hango tawaga mai yawa, manzala ya ce wayancin su waye? Sai suka ce mu ne yan kabilan kaza da kaza. Annabi ya ce to babu laifi. Wani a ciki sai ya ce ya manzo Allah, mutum ne yana son mutane, amma sai dai aikinsa da imaninsa bai kai nasu ba. Manzo Allah ya ce kwantar da hankalinka, duk wanda kake so kake ƙaunar sa, ranar tashin kiyama kuna tare da shi. Shi abin da yake nufi shine yana ƙaunar annabi, yana son annabi, amma imaninsa bai kai na annabi ba, ibadarsa ba ta kai ta annabi ba, kuma yana so ya yi maƙwabtaka da annabi a gidan aljanna, a gidan aljanna. Manzo Allah ya ce in dai kana so na, kana kaunata a cikin zuciyarka, annabi ce ranar tashin kiyama muna tare, ko da aikin ka bai kai nawa ba. Shi yasa wanda bai san annabi ya asara yi iya asara. Ko za asara sama da wannan? Gaya mu, akwai ta asara da mutum zai yi sama da asarar bai so annabi ba? Gaskiya ni ban santa ba, babu. To wannan anaka sai wata mata da ɗanta kan kafaɗa. Ibn Hajar a cikin sharhin da yawa Mamsal Usaimin, a cikin sharhin da yawa Bulugul Maram, a Fathul Jai Ikram, juz'in sa na 5, yake cewa wannan yaron bai wuce tsakanin shekara 6 ko 7 ba, dan duk yaron da za a ɗauke shi a wuya bai kai shekara 10 ba. Yanzu duk mai shekara 10 a yaran nan baka suka ɗauke shi a wuya ka ji daɗin ɗaukan ba. Amma ita fita ɗauko shi daga garin su har garin Makka a wuya a nan, irin da ake sako kafar yaro tana riƙe hannunsa ɗin nan, haka ta ɗauko shi tana tafiya da shi. Da aka biyo tsakanin shekara 5, 6, 7, 8, 9, annan tsakanin ne. Ta ce ya manzan Allah, ali haza hajjun, zan je Makka da wannan yaro a kafaɗa ta, in yi dawafi, in yi sa'ayi, in yi tsayuwar Arafa, in yi Mina, in yi kaza da shi. Shin ya manzan Allah, wannan yaron yana da ladan aikin hajji? Annabi ya ce na'am, ƙwarai yana da ladan aikin hajji, walaki ajrun, ke ma za a baki ladan aikin hajjin sa. Yanzu kun gano hikimar da malamai suka ce kenan idan yaro ya aikin ladan ana bashi ladan? Amma da manzo Allah ya ce yaro ƙarami an ɗauke masa alƙalami, kenan ayyukan zunubai ake nufi, banda ayyukan lada. Da haka wani yaron kan ya girmama ya riga ya tara ladan da zai shiga aljanna da shi. Karamcin Allah kenan. Mun gano nausar? To mukallafi sai ya zama baligi kenan, banda yaro. Ya ke gane balagan yaro namiji? Ya ke gane balagan ya mace? A ƙa'idar musulunci, kamun a tabbatar da balagan yaro sai ya cika tsakanin ɗayan guda uku nan ake ganewa. Wasu malamai sun lissafa ya fi haka. Abu na farko shine ya yi mafarki.
Mafarkin da zai fidda mani. In yayi wannan, to daga ranar ya riga ya balaga. Yanzu ayyukansa na zunubai in yayi za a lafta masa a kansa. Ayyukan lada in yayi za a bashi kuma a ƙara ba wa baban shi ko da ma ya balaga. Mun gane? Saboda manzo Allah ya ce alwalad min kasbi abihi, yaro na daga cikin wahalan mahaifinsa. A shekarunka ko da shekararka 1000 ne, in dai kai aikin ibada za a baka lada, a bawa babanka lada ko da yana rami, albarkacin shi ya haife ka. Wannan ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, saboda babanka ne yayi wahala kawo ka duniya. Mun ji wani abu. Abu na farko, yaro ya mafarki namiji. Abu na biyu, ya kai shekara 15. Saboda lokacin da aka yi Banu Quraiza, abin da sa malamai suka ce shekara 15, kai Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirin sa, tafsirin Suratul Nisa'i, yake cewa lokacin da aka je Banu Quraiza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai da aka je aka kiwaye Banu Quraiza, manzo Allah ya ce ku duba duk wanda a marasa akwai gashi ku kashe shi idan ya balaga, wanda a marar shi babu gashi, annabi ya ce ku ƙyale shi dan bai balaga ba. Wanda ce hanya ta biyu, gashi a mara. Hanya ta uku da na fara faɗa shekara 15. Shekara 15, Abdullahi dan Umar ya ba mu labari a hadisi da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Abdullahi dan Umar yake cewa lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu, na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, sa ni cikin wanda za su tafi yaki, zan je. Annabi ya ce a'a, kai tsaya, kuma gida. Annabi mai da ni gida. Fara'a anni lam ablu, ya ce sai Annabi ya fahimci kaman ban balaga ba. Annabi ya ga ban balaga ba. Lokacin da aka zo yaƙin Gwalalo, gazu da Ahzab, lokacin da aka kawo garin Madina wannan mummunan harin, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su waye za su ji yaki, na zo fa ajazani. Manzala sai ce mun wuce, kai ma je ka shiga cikin mayaka. Yace a lokacin na kai shekara 15, nan Annabi ya gane cewa na balaga. Yanzu kenan matakin balagan ɗa namiji matakai guda nawa? Uku. Ko shekara 15, ko mafarki, ko me gashi a mara. Ita mace, abu na farko malamai suka ce ko dai ta fara jinin al'ada, jinin al'ada, ko kuma idan ba ta taɓa jinin al'ada ba, idan aka mata aure aga ta samu ciki. Akwai yaran da aka ƙanana, kamar da Allah ya faɗa, wallati lam yahidna. Akwai mata ƙanana da ba sa jinin al'ada. Yarinya karama shekara ta 7, 8, 9, ai shekara 9 tare gidan Annabi ba ta fara jinin al'ada ba. Da haka idan yanzu kawai mace an mata aure shekara 9, 10, kawai sai ta samu ciki, to yanzu kada ta ce ban taɓa yin jini ba, a'a, ita ta yi tazarce ne kawai. Eh, ba jinin ta samu ciki. Mun gane? To ita ma ta balaga. To shi yasa kafin mutum ya zama mukallafi sai ya zama baligi. Mun ji me ake cewa baligi ba? Abu na biyu, sai ya zama al'aqil, mai hankali. Ibn Imam Sheikh Nasir Sa'di a cikin Fatawar Sa'adiyya ya ce muna da masu hankali kala biyu. Akwai masu cikakken hankali, akwai masu hankali rabi da rabi. A lokacin da mutum yake da cikakken hankali, yanzu kamar dukkan mu nan ina gani ba mahaukaci ko? Ba kuma mahaukaci? Oh, so. Dan kuma sai mu rufe karatun mu tashi. Idan mutum yana da cikakken hankalinsa, to sai a ce masa wannan mukallafi ne. To amma a cikin mutane akwai wadda wani lokaci hankalin yana nan, hankalin network ne. Wani lokaci akwai network, wani lokaci ba network. A lokacin da network akwai, to mukallafi ne, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi aiki, zai yi komai. Daga sanyi ya zo, network ya ɗauke, ba sallah, ba azumi, ba komai. In lokacin da network ya dawo kuma hankalin ya dawo, to ba zai biya ba. Muna ganewa? Saboda lokacin da hankalin bai nan, shi ba mukallafi, babu kunce ku shari'a a kansa. Mun gane wannan kuwa? Da haka baligh al'aqil. Sannan abu na uku shine ya zama abin da ake magana akai a musulunci kai ka san hukuncin abin. Shi yasa malamai suka ce takuna mukallafan fi ba'd al-amr wa ghayra mukallafan fi ba'd al-amr. Kana iya zama mukallafi a wani ɓangaren, a wani ɓangaren ka zama ba mukallafi ba. Yanzu misali a babin sallah, ka san me ake cewa sallah dole ce a addini, eh, to kai mukallafi ne tunda kai baligi ne, kana da hankali kuma ka san matsayin sallah a musulunci. To shikenan sai aka je aka musuluntar da wasu a cikin dutse, wanda suka musuluntar da su ba su gaya musu cewa shan giya ba kyau ba. Zai yi mai ba san ma suna shan giyar ba. Bayani bai zo su musu bayani akan shan burkutu ba, su kuma sai saba shan burkutu. Dan koko hakan nan a dan sha koko. Mutanen garin sun musulunta, suna sallah, suna komai, amma suna ɗauko koko. Suna ɗauko koko ba? Abin da ake a bakasi.
Yawa, burkutu. To yanzu idan binciken musulunci ya kai kansu, sai aka kama su, ce me yasa kuke shan burkutu? Ya ce a kawai dan abu ne haka muke fa muke dan sha, muna dan jin mu hayayi. Ce ba ku san ba kyau bai? A ba kyau kuma? Ai wanda suka musulunci ba su gaya mana ba kyau ba. Yanzu kaga akan sallah su mukallafi, amma akan shan giya fa ba mukallafi ba. Barakallahu fikum. To duk abin da a musulunci baka san hukuncinsa ba, kai wannan abin ba mukallafi ba ne akai. Ko kana yi, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Ko da abin da aka ce ka yi ne kuma ba ka yi, to Allah ba zai kama ka da laifi ba. Matukar kana neman ilimi shine kawai uzurinka. Idan amma kana zaune a gida, baka zuwa karatu kwata-kwata, baka jin karatu kwata-kwata, kana ta hauragiyarka, to yanzu ana kuma baka da uzuri, saboda baka neman ka sani. Amma in dai kana neman ka sani, matuƙar ilimin ka bai je wajen ba, hukuncin abin bai je kanka ba, baka sani ba, ba Allah ba zai kama ka da laifin shi ba, saboda kai akan wannan abin ba mukallafi ba ne. Muna ganewa kuwa? To da haka kafin taklifanci ya kanka akan abu, sai ka san abu. Shi yasa kaga kenan akwai lokacin da wani zama mukallafi kan abu, wani kuma ya zama ba mukallafi kan wani abu kuma ba. Ya san kaza, ya san kaza, amma abu kaza bai sani ba, abu kaza. Yanzu misali, yaron da ya kai shekara 15, tsammanin shi bai balaga ba, aka zo azumin wata Ramadana, ya ga ana gabza rana, sai ce kai mama, gobe zan yi azumi ba. Ya ɗauka sai ya karya. Yaya? Ta ce kai mama, akwai rana. Irin wata san ɗanta bai balaga ba, amma shekarar shi nawa? 15. Yanzu mun faɗi cewa ya balaga ko bai balaga ba? To yanzu yaron da misali jiya, mukaddara ce muna Ramadan ne yanzu haka, jiya shekarar shi, ya san shekarar shi 15, amma shi tsammanin sa bai taɓa mafarki ba, da haka shi sa baya azumi. Yau sai ya ji an ce ai shekara 15 balaga ne, yanzu daga yau ne hukuncin ya kan shi, azumin jiya ba zai rama ba, saboda jiyan bai sani ba. Barakallahu fikum. Mun gane sannan shari'ar musulunci kenan. Sannan sai malai yake cewa tashihu, gyarawa, ingantawa. Abin da ake cewa gyara yana zuwa da fuska biyu, in ma ya zo gyara akan barna ko gyara akan gyara. Naka ce aslahtu kaza, na gyara abu kaza, to zai iya yiwa wannan abun da a ɓace yake, yanzu sai na gyara. Mun gane? Sai ka ce yanzu na gyara imani saboda da ya ne ya lalace. Akwai wanda kuma a imanin yana nan sai dai bai da ƙarfi, imanin ba ƙarfi. An gane? Imanin ba ƙarfi. To yanzu wannan ƙarfafa imanin shi ma gyara imanin ne. Mun gane? Wannan shine gyara guda biyu da muke da shi. Shi yasa malamai suka ce abin da yake kan mukallafi na farko in zai gyara imaninsa, babban abin da ya kamata ya sani a gyaran imaninsa shine imanihi bi rabbihi, imaninsa da ubangijinsa. Abu na farko da ake so mukallafi ya fara gyarawa kenan kafin komai. Shi yasa Ibn Baz aka ce masa yanzu idan mutum ya zo shiga addinin musulunci, sallah za mu sa ya fara? Ya ce a kulla. Wa ya ce muku sallah zai fara? Ba sallah zai fara ba, ku sanar da shi waye Allah tukunna. In ku sanar da shi waye Allah, ku gaya masa girman Allah, nauyin da Allah ya daura masa, nauyinsa akan Allah, komai na Allah ku gaya mara, ya san Allah tukunna, saboda in ya zo yana sallan ya san waye ke wa sallah. Haka ne? Abu na biyu, ya ce a wannan tsakanin yana ƙoƙarin koyan waye sanin Allah, waye Allah, yana sani, yana sani, ya gama sanin Allah, sai a fara koya mai kuma magana akan sallah. Abu kaza ake cewa sallah, idan za ka yi ta ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Ana koya mai abin da ya kamata basic ya sani a sallah kan ya fara sallah, sai ya mutu, dan aljanna ya mutu, ko da bai taba sallah ba. Kuma na gane kuwa? Da haka za mu zo mu magana ɗai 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 akan me ake cewa imani da Allah. Sannan bayan ka yi imani da Allah, za ka yi imani da annabawan Allah gaba ɗayansu. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minu kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Ana so kai imani da annabawan Allah gaba ɗaya. Za mu zo mu ji imani da Allah. Akwai abin da ake cewa imani bihi ijmalan, imani da Allah a dunkule. Akwai imani billahi tafsilan, akwai imani da Allah kuma a rarrabe. Imani da manzon Allah haka shi ma za mu zo mu ji. Akwai abin da ake cewa al-imanu bin nabi ijmalan, imani da annabawan Allah a dunkule, akwai imani da su kuma a rarrabe. Sannan abu na uku, bayan ka imani da manzon Allah, Za ka yi imani da mala'ikun Allah. ‘Yan aikin Allah ne, an halice su daga haske, su ma za mu zo magana ɗai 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 a kansu. Sunayensu, ayyukan da suke yi, nauyin da yake kansu, yadda sifar halittar take, tsarinsu, ɗawainiyar da ke kansu. Za mu zo magana imani a kansu gaba ɗayansu, jumlar annaba mala'iku, sannan za mu zo magana kuma akan ɗaiɗaikunsu da ayyukansu. Sannan bayan ka yi imani da mala'ikun Allah, za ka zo ka yi imani da littafan da Allah ya saukar daga sama. Allah madaukin sarki kusan ya ba wa dukkan annabawa littafi. Wani Allah ya gaya mana, wani Allah bai gaya mana ba. Wani mun sani, wani ba mu sani ba. Akwai annabawan da Allah ya gaya mana ya ba su littafi, kamar Alqur'ani an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, At-Taura an ba Annabi Musa, Injila an ba Annabi Isa, Zabura an ba Annabi Dawud, Suhuf an ba Annabi Ibrahim, Suf Ibrahim, Annabi an ba Annabi Musa ma Suhuf. Da haka annabawa ga sunan ɗaiɗaiku, za mu zo magana akan imani da su a dunkule da kuma da su a rarrabe. Bayan nan za ka zo ka yi imani da wata rana mai tsada a rayuwa, ita ce imani da ranar tashin kiyama, yawmul akhir, ranar ƙarshe da bayan ita babu wata rana. Kuma ana ce mata ranar ƙarshe ne saboda daga ita ba za a sake yin wata rana ba, saboda ita ma ranar ta daina aiki. Saman ta tsaya, ranan ta tsaya, wata ya tsaya, komai da ka sani yake juye yini da dare, rana da dare, yini, yamma, komai tsayawa zai. Shi yasa Allah sarki ya ce wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Allah ya ce akwai ran da za mu tsage saman nan gaba ɗaya mu dara ta, wallahi kana kallo sama za ta dare. Kana maganan kanka za ta faɗo, tare ta ina za ka tare? Sama za ta dare, rana za ta faɗo, wata zai faɗo, idan sama'un shaqqat. Haka Allah ya ce taurarin nan za mu zubo da su, komai da ka gani zai rushe, duniyar za ta rushe, za ta lalace. Yau mana tsuwi sama'a ka tsaye sijilli lil kutub. Allah ya ce yadda ka san wannan littafin na nade shi haka ba, haka ba, ba na dake shan ba. Allah ya ce wallahi bayi kuna kallo haka za mu zo mu nade sama. Allah ya ce mu riƙe ta, qabdatu yawmas samawa yawm mene bi yamini was samawati madwiyatin bi yamini. Allah ya ce sammai za mu nade su mu riƙe su a hannu na dama. Kana kallo saman nan za a nade su, kasan nan za a zo a nade ta yadda ka san taburma haka za ba mun saba Allah kai ba, za a zo a nade ta, a nade ta. Murin da muke ciki rayukan mu za a zo da ƙasa daban, yadda ka san ka yi transfer a cikin leda bak, wannan ledan kana so ka juya wannan ledan, haka za a zazzage mu gaba ɗaya a cikin wannan ƙasar mu koma cikin wacce sabuwar ƙasar. Wannan an saba wa Allah akai, sai Allah ya nade ta, sai ya ce a kai ta inda kuma Allah yake so. A wannan za a yi sabi, saboda waccan in Allah zai na kallanta za ta ƙara fusatar da Allah. Akai akai zina, akai akai luwaɗi, akai akai caca, akai akai ƙarya, akai akai kaza, duk wani sabo akai akai bayan Allah ya ce kar a yi. Ko muna ganewa? Shi yasa ran tashin kiyama ita ma akwai bayanai akan imani da ita a dunkule da kuma a rarrabe. Kiyama tana tashi daga ran da bawa ya mutu. Shi yasa man mata faqad qamat qiyamatu. Kar ka yi tsammanin cewa wani abu ne tashin kiyama. In ka riga ka mutu, kiyama ka ta farko ta tsaya kai. Eh, saboda tun a nan za a fara ma hisabi. Manzo Allah ya ce idan an sa mutum a kabari za a masa tambayoyi guda huɗu. Wannan tambayoyin a gaban Allah masu za a sake maka. Da haka mutuwa yanzu mutuwarka kiyama ce ta farko kai a gare ka. Kiyama ka ta riga ta tsaya. Sai dai ka jira kiyama babba, amma karama ta riga ta tsaya. To za mu zo magana akan ta ita ma. Sannan za mu magana akan daga cikin imani da ake so ka gyara shine imani da kaddara. Kaddara shine Allah madaukin sarki ya daura maka abu ba tare da gangancinka ba. Allah ya baka abu ko da kuma da ƙoƙarinka a ciki. Yanzu misali, Allah madaukin sarki yana iya ba wa ɗan adam abu na alkhairi, Allah kuma yana iya jarraban ɗan adam da abu na sharri. Wa nabluukum wa nabluhum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarraban ku, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarraban ku da alkhairi, muna jarraban ku da sharri. Allah ya ce duk wannan abin fitina ne gare ku. Allah ya baka arziki, fitina ne. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya baka yaya, fitina ne. Lafiya Allah ya baka, fitina ne. Jarraba ka Allah zai ne matani magbunu fiha kathirun minan nas, asiyatu wal farag, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce nimomi guda biyu mutane da yawa Allah zai kama su da sun gagara cika haƙƙi da ke kansu. Daga ciki akwai lafiya, akwai ranar lokaci.
Duk abin da Allah ya baka fa fitina ne. Allah yana so ya gwada ka ne ya gani zaka iya cin jaraba wannan ko ba zaka iya ci ba. Samartaka da Allah ya baka, Allah zai gwada ne ya gani wayya zaka tsallake wannan matakin samartakan. Zaka sheki ayarka ne ka more yadda ranka yake so, ka zama kai ma dan dangin shedan na ba za a ba rai kunya ba. A akwai dan dangin shedan ai. Wai shine ba za a ba shedan kunya ba. Eh, duk abin da shedan ya ce ai kawai za a yi, ba matsala. Daga duniya ba sai Kaduna ba. Eh mana, Allah zai gwada kai gani. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya tsallake matakin samartaka ya haƙure bi Allah. Allah ya ce abu kaza bayya so, kace Allah na bari. Allah ya ce abu kaza ina so a matsayinka na saurayi, kace ya Allah na yi. Manzo Allah ya ce in ka tsallake wannan matakin da yake da haɗari, yake da tashin tashina, in ka tsallake, manzo Allah ya ce ranar kiyama aljanna automatic. Ka tuna tsallake shi bana. Ai akwai ta tabar za'i wannan shekarun ba tsallake shi ba, akwai yaƙi ba. Allah akwai yaƙi, saboda forces da suke aiki a kanka suna da yawa. Shiɗan yana nan yana yaƙi a kanka sai ya halakar da kai. Zuciyarka tana nan tana yaƙi, yarintarka ƙarfin jikinka yana nan yana yaƙi. An gane? Abin da kake ji na cewa da kai da babanka yanzu ɗaya, duk abin da babana zai iya fa ni ma zan iya. In mace ce haka, a wata haka ta gaya mamata, ta ce mama duk abin da zaki iya fa yanzu zan iya. Eh, da aka haihuwa ce kin haife ni ma aka aure kuma zan haihu. Ba yarintar ba ne ja haka? Ko mun gane? To shi yasa duk abin da kake gani Ubangiji ya baka, ka gane cewa jarrabawa ce. Ya za mu yi mu tsallake? Allah ka tsallakar da mu. Yasa sai ka nemi agajin Allah. Wai maganan wayanka, dabararka, ƙarfinka, hikimarka, kai ka isa? Ai baka isa ba yi. Shi yasa dole sai ka nemi agajin Allah. Da aka kaddara Ubangiji yana jeho abubuwa da yawa na alkhairi su same ka, na shari su same ka. To imani da wannan, idan alkhairi ya same ka ce Allah ne ya bani, ba wayona ba, ba dabara ta ba. Karuna da Allah ya bashi dukiya da arziki sai ya ce inna ma utitu ala ilmin indi. Ana ce Allah ne baka, ya ce in ji waye, in ji Allah waye, kawai wayona ne bani. Ka san ni na kware tattalin arziki fa, na iya lissafi, na iya kaza, dan kasuwa ne ni, ga harkar siya da siyarwa na kware, economics ne, kaza ne ni, wane ne ni. Har yanzu akwai masu nan tunanin karunan fa. Akwai mutumi da na san shi zaka yana da arziki da dan gwargwado. An ce kai wani Allah ya baka arziki, ya ce a na nema dai. Ce in ba dan ina da tattali ba, ina da kulawa, ina da tsare-tsare, ina da plans, ina da ya zan tara kuɗin. Shi na ganin plans ɗin shi ne da waye. To dan Allah baba, idan jini shi plan wanda baban shi ya auri mamarsa, baban yana da naira miliyan 500, ya auri mamarsa budurwa, aka mutu aka batta da cikin yaro, bai da uwa bai da uba, yaron ne kare zai gane miliyan 500 ɗin, shi kuma wani wayo ne ba shi kuɗin. Uwarsa a bata 1/8, sauran gaba ɗaya yaron ya kwashe, shi wani wayo ne ba shi kuɗin. Ibn al-Qayyim ya ce idan Allah ya so ya tara ma arziki, ko baka yi wallahi ko baka shiga ba sai ya taru. In Allah ya ne zai baka ba? Yanzu misali, idan kana cefanen gidanka 2,000 ne cefanenka a yini, zaka siya shinkafa, zaka siya kayan miya, zaka siya komai, komai da komai gidanka kwata 2,000 ne a yini. Idan Allah ya ga dama sai ya dinga baka 100,000 a yini, kuma sai ya baka dubu kullum garin Allah ya waye. Akwai ban Allah na san shi amma yanzu ya rasu. Wallahi ya ce idan ka ga bai samu 300,000 ba, kawai garin Allah ne bai waye ba. Allah minimum ba, wannan mafi karanci ne, matar shi ɗaya, ƴaƴansa ƙwaya biyu. Kuma wannan 300,000 ba daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 har ya dawo gida ya kwanta. Ina ma kai ne? Awa biyu Allah, awa biyu ya samu 300,000. Awa biyu ya zaka yi da shi? Lafiya ba kun ɗan gwangon ba? Ya ce wasu karafuna miliyan 4 ne ko miliyan 10 ko miliyan 10. Allah ya mai gyaɗar dogo, gyaɗar dogo ba? Da Allah ya taimake shi miliyan 80 ya siyar. Haka Allah yake abinsa ne. Kar ka yi mamaki, haka Allah yake abinsa. To Ibn al-Qayyim ya ce idan ce fananka 2,000, Allah yanzu mai mata ɗaya da yara biyu, a wancan lokacin da ya shekararsa kusan shekararsa 7 ko 8 da mutuwa, mata ɗaya yara biyu a gida an yi satin ya 2,000 ne kullum? Zai wuya ai.
Kama bar shi a ce 5,000 za a ci kullum a gidan, ina zai kai duk kyautar da zai siya tara 300,000 kullum? Ka lissafa a kwana 10 nawa ya samu? Miliyan 3 fa. A wata miliyan 9 ya isa ya kashe kuɗin nan? Idan haka Allah ya so tara ma, to haka Allah zai tara ma. Kaddara ka ganin alkhairi Allah ya so ya baka. Idan Allah ya ga dama sai kuɗin ya taru. In Allah ya ga dama lokaci ɗaya sai ce kuma zan karɓi abuna, ba ruwan Allah. Sai ka ga duk abin da ka taba sai ya lalace, duk da ka sa kuɗin sai ya narke. To yadda ka waccan kaddarar Allah ya baka, kai da ita, ka yadda cewa watan wata idan Allah ya so wannan da zai ne zai karɓa. Yadda ya baka a nan ka haƙura ka karɓa ka jure, to a nan ma in ya karɓa ka jure. Shi yasa Abdullahi dan Mas'udu lokacin kadariya sun fara fitowa wanda suke cewa wani babu wani abu kaddara, Allah ma bai san abu zai faru ba sai ya faru. Yace wallahi inda duk mutanen duniya za su yi imani da Allah, su yi imani da annabawa da manzanni da tafai, su kin imani da kaddara, ya ce wallahi duk sai Allah ya kona su. Saboda do shi yasa Allah mai sarki cewa inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce komai da kake gani mun halice shi ne da kaddara. Ka bar maganan aya, ka bar maganan hadisi, kowa a nan yau wani abu na kaddara ya same shi. Kowan mu a nan akwai abin da bai yi tsammanin yau zai faru da shi ba kuma ya faru da shi, ko babu? Imma a samunka, imma a jikinka, imma a ɗanka, imma a matarka, imma ko ya dai akwai wani abu da ya faru da kai wadda a budget ɗinka na ɗazu da safe ko budget ɗinka na jiya ba kai tsammanin zai faru ba. Akwai abin da ka gani wadda ba kai tsammanin za ka gani shi ba. Akwai abin da ka ji ba kai tsammanin za ka ji shi ba. Akwai abin da ka ci ba kai tsammanin za ka ci ba. Akwai abin da ka gani ka samu ba kai tsammanin za ka samu ba. Za ka tashi kana tunanin da me zan karya, wani sai ce ma zo an gayyace ni walima, ka je a zuba ma kaji a gabanka, walimar gidan masu kuɗi, ka je a zuba ma kaji, a zuba ma abinci, a zuba ma komai, ka ci ka ci ka kunce lawurjanka. Wallahi sai ka gama ci ka ci a baka leda mai zane-zane, a baka leda mai zane-zane ka ciko ka zo gida da shi ka gagara ci, saboda in ka ci ma za ka yi amai. A waye gari ka tashi baka da ko da ko baka yi tsammanin za ka samu, amma waye baka wannan? A'a. Kowan mu a nan kaddara ta faru da shi. To haka ake so kai imani da abin da Allah ya jeho maka, alkhairinsa da sharrinsa. Dan haka malamai suka ce kafin a dukkan wayannan dangogi guda shida da muka lissafa, kafin imanin ka ya tabbata dole sai ɓangaren jiha guda uku sun yi aiki. Akwai in har ka yi imani to gabanka su tabbatar da na ka yi imani. A ganka duk wani aikin imani din kana yi, sallah kana yi, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah bai kasance mai lalatar da imaninku ba. A wajen Allah na nufin sallah ne ai, amma sai Allah ya kira sallah da sunan imani. Kaga ganin sallah ma kina imani ce. Duk imanin ka idan ka samu baka sallah, imanin ka ƙarya kake, baka da imani. Da ka dole gabbanka su nuna imanin naka. Kana sallah, kana azumi, kana azkar, duk abu da ka san nauyi ne na gabbai Allah ya daura to kana yi. Akwai nauyin imani da Allah ya daura iya gabbai kadai, akwai wanda Allah ya hada da gabbai da kuɗi ake yi. Sannan kuma dole harshen ka ya furta. Ba za ka ci na imani a zuciyata na kuduri ba, na imani ba sai na faɗa ba, kai saba sai ka furta. Shi yasa manzo Allah ya ce man qala la ilaha illallah umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Annabi ce Allah ya umarce ni dan yaki mutane, in yaki kafirai har sai sun ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha, kaji sai annabi ce in suka faɗa kenan suka ce me? La ilaha illallah, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Allah ya ce to babu ni babu dukiyarsu, babu ni babu jininsu, sai da haƙƙin da musulunci ya ce in mutum yayi a zubar da jininsa ko a karɓi dukiyarsa. Manzo Allah ya ce a nan ne za mu zubar ko za mu karɓi dukiyar. Kenan kaga manzo Allah ya ce sai ka ne sai ka furta. Zaka yi tunanin to ya zami da mutumin ali fir'aun, wa rajulun min ali fir'aun yaktumu imanahu a taqtu rajulan an yaqula rabbi Allah. Annabi lokacin fir'auna yana fada, akwai wani wazirin sa, fir'auna yana ji da shi. Annabi Musa da yayi wa'azi yayi wa'azi, wannan mutumin ya musulunta amma bai furta ba, ya ɓoye abinsa a cikin zuciyarsa. Annabi fir'auna da Annabi Musa, fir'auna da ya fisata da Annabi Musa Sai ya ce abin da zan yi shine zan kashe Musa kawai. Shi wannan mutumin mai imani da ya ji an ce za a kashe annabin Allah, sai ya ce a'a habba Fir'auna. Yanzu a taqtuluna rajulan, yanzu za ku kashe mutum kawai an ya kura rabbi Allah, dan ya ce Ubangiji na shine Allah. Fa in yaku kaziban fa alayhi kazibu, in ƙarya yawa Allah, laifin ƙarya sai yana kansa, ai kuma yana ku a ciki. Wa in yaku sadiqan, in kuma gaskiya ya faɗa, yusibukum ba'd allazi ya'idukum, abubuwan da yake cewa za su same ku na dufana, aljarad, al'ummala, addafadi, dukka wannan kwari da za su zo, kwarkwata, kwadina, jini, mace mace mace, annoba da ya ce za su same ku, in gaskiya yake, in kun bin Allah abu kaza zai faru, kaza zai faru, nan ku dan tsaya mana. In kun ga ya ce kaza zai faru kuma yana faruwa, shi ganin sai ku ce eh annabin Allah ne, gaskiya ne. In kuma ba su faru bai ku ce a ƙarya yake dama, kuma laifin ƙaryarsa ba mu baya kanmu, yana kansa. Kun gane wani tactics din? Kun gane tactics din? Yawwa. Kenan ya tsiratar da Annabi Musa ba? Yau in yaku kaziban fa alaihi kazibu, in ƙarya yayi laifin ƙaryarsa yana kansa, ba ruwan Allah da ku, ku ba ku yi laifi ba, ai shi yayi laifi, ku bassa. Duk wanda ya taro maci da Allah ai bai isa ya sha ko 1-0 ba, laifinsa shi da Allah. In kuma gaskiya yake, ba yana cewa tisi ayatin ba, akwai al'umman za ku yi cutar kwarkwata idan ba ku daina ba, akwai addafa ya kwaɗi. Ana zaune, ana zaune, Fir'aun ya ce eh kuma magana kan nan haka ne, haka ne, in ƙarya yake wa in ƙarya yake, ƙarya shi tana kan shi, idan kuma gaskiya yake zai faɗa abu ga ya faru. Shi kenan ana zaune can, mutum yana zaune kawai sai ya ga ya fara haka, a'a kwarkwata a ko'ina, kai kwarkwata, kunne kwarkwata, baki in ka tofar da abu kwarkwata, ka faci hanci kwarkwata, matse matse kawai mutane suka fara tsirara. A'a, Fir'auna ya ce a ji a nemo magani. Idan aka zuba magani kamar an kara musu yawa. Fir'auna ya kira meeting, ya za a yi wannan masifa? Daga ƙarshe dai ana ta magani, sai wasu suka ba shi shawara suka ce kaga wannan maganar yaron nan Musa, kun ga dama ya faɗi wannan abin zai faru, mu je mu yi magana da shi, ya ma ubangijin shi magana, tunda ya ce ubangijin shi ne zai turo, ya ubangijin shi magana, ya roƙan mana ubangijinsa, ubangijin shi ya janye. Shi kenan Fir'auna ya haɗo tawaga. Da fari ya maki, shi yana ga abun kunya ne ya kasa abu a matsayin shi na Allah a zuwa tambayar Annabi Musa, abun kunya ne. Daga ƙarshe dai aka yi mitin, aka gaba yadda za a yi ta ƙure, in ba aka bari za a mutu. Sai aka ce to a zuwa samu Musa. Aka ce ya Musa, la in kashafta anna rijza la nu'minanna bika ko laka wa nursilanna ma'aka bani Isra'il, suratul Araf ko. Ya Musa, idan har ka roƙan mana Ubangijinka, uduna rabbaka, roƙan mana Allahnka yayi mana wannan kwarkwatan sun dame mu, mata a gida kwarkwata, yara kwarkwata, manya kwarkwata, ana zaune sai ga mutum ya tashi ya cire wando yana ta susa. Ka roƙan mana Allah, in ya yaye mana wannan annobar za mu imani da kai, kuma za mu ƙyale banu Isra'ila da muka kama muka sa su a fursuna, duk za mu ƙyale su wallahi. Annabi Musa ya ce a alƙawari, alƙawari, alƙawari. Annabi Musa ya daga hannu ya ce ya Allah, ka yaye musu wannan abun, ka ji alƙawarin da muka yi da su. Allah sai yayi. A take kawai aka nemi kwarkwata aka rasa. Annabi Musa ya ji kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, shiru ba a sako banu Isra'ilawa ba, suna kulla a fursuna. Ya je taka da kanshi ya je fada Fir'auna, ya ce mun yi wani alƙawari da ku. Suka ce ƙwarai da gaske mun yi alƙawari da kai cewa za ku sake mana mutanenmu idan annoba ta ɗauke. Na roƙi Allah ya ɗauke annoba ta, ku sake mun mutanen banu Isra'il. Sai suka ce a ya Musa, ka ɗan yi haƙuri tukunna, ba yanzu ba, saboda akwai ɗan tactical report, akwai kaza. Aka ce ka san ƙarya yayi kawo ƙarya a ce saboda kaza, saboda tsaro, saboda waye, saboda waye, aka yi ta ƙarya. Annabi Musa ya koma bawan Allah ya ce to yanzu yaushe zan dawo? Suka ce ka dawo nan da lokaci kaza. Annabi Musa ya sake dawowa, ya ce na dawo magana akan mutane. Suka ce a'a, ai an tsaya kafin a sake su din, ka san dole ne sai an tsaya an yi kaza, an yi taking record, an yi wane ne, an yi. Ce to yanzu yau ya za a yi? Muka suka dawo lokaci kaza. Annabi Musa ya kara komawa, ya sake dawowa, ce to yanzu yaya? Suka ce Musa, ba za a sake su ba. Ba ya fi sauƙi ba? Ya ce haka ne? Bai ci uffan ba, sai ya juya. A annan Musa ya tafi gida kenan, sai ga ya ce da kwaɗi.
Yanzu kamar masallacin nan ba za ka samu gurbin da za ka sa kafa ba sai dai akan kwado. Shimfiɗar ka idan ka je ka gadon ka kwaɗi, in ka buɗe randa kwaɗi, an zuba shinkafa za a dafa tuwo ya koma kwaɗi, ko ina kwaɗi kawai. Yanzu idan Allah ya so ya azabtar da kai, idan ya haɗa ka da jin kukan kwaɗo kada ya ishe ka azaba. Kun yadda? Yanzu sauran ƙwaya ɗaya wallahi sai hana ka bacci, ba ma kwaɗo ba. In yana ma gada, kusan gada sauro ba? Wallahi baka suka yi bacci ba. Azabar yan wuta fa, a cikin azabar yan wuta har da kuda. Hadisin Abu Ya'la yana cikin Fathul Bayan Ibn Hajar. Manzo Allah ya ce kudaje da kuke gani gaba ɗaya suna wuta ranar kiyama. Duk kudajen duniya ba suna wuta, su ba sa jin zafin wutan. Amma ka ji idan kuda ya taba kai kake ji? Idan har da kuda za a azabtar da mutum a cikin jahannama, idan an sa sauro ba an shiga uku ba? Idan aka ce to ba sauro ba, haɗa ka da kun kwaɗi kawai. A sa yanzu kama a sa kwaɗi masu kukan nan kamar guda 20 a ɗakin nan, a masallacin nan, a kulle ka da su, kafin wallahi zuwa safiya za ka yi mutuwa. In ka mutu ba lalle ka ji ba ma. To sai Allah ya kawo musu kwaɗi. A Fir'auna ya ce a wannan mai sauƙi, a yi shi, a yi shi. Ana magani yadda ka san ana ƙara musu taki, sai ƙara haɓaka suke suna girma. Suka dawo suka ce ya Musa, ka san wancan lokacin ne ba zauna a ESCO ba, ba zauna da kwaministoci ba, ba zauna an yi mitin ba, ba zauna an yi kaza ba. Ya ce babu komai, yanzu me kuke so a yi? Suka ce yanzu ma dai ka yi haƙuri ka sake kira mana Ubangijinka. In har ya yaye mana wannan damuwar, za mu yi imani da kai, kuma sannan za mu kyala banu Isra'ilawa gaba ɗaya za mu kunce su. Ka duba annabin Allah, in kai ne za ka yadda? Za ka ce a yaji a je a yawon da za a yi, kun san yaƙin ba na wasa ba ne. Annabi Musa ya ce babu komai, ya daga hannu ya ce ya Allah, a ɗauke mana kwaɗi. Kinan Allah ya ɗauke kwaɗi. Annabi Musa ya zo ya ce to ya alƙawari? Suka ce eh, wato ka san shi la ilaha illallah. Religion prisononi irin wa'annan masu yawa a lokaci ɗaya zai iya taɓa gwamnati, gashi zai yi barazana ma tsaro, zai yi barazana. Ya ce yanzu me kuke nufin za a yi? Ka koma, kar ma ka zo, za mu neme ka. Har su ga nan Musa, ba sai ka zo ba, kawai yanzu ana jiran oga ne ya yi signing, daga ya yi signing ba ma sai ka zo ba ya Musa, za mu neme ka, za mu basu. Kuma kaga irin wahalar da malaman tafsir tarihi suka ce irin wahalar da bani Isra'ila suke yi, fasa dutse ake sa suke yi. Haka Annabi Musa ya gari da ƙarshe ferewa, Allah sai ya turo musu addama, jini kawai, randa jini, dam jini, rijiya jini, tuwo jini, komai jini. Kai suka ce masifan nan fa ta yi yawa, kuma wajen Musa. Da Allah idan ba annabi wa zai wannan hakurin? In mutum ya masu ne zaka yadda sake turmi biyu da kai ne? Sha in maciji ya harbe ni so ɗaya, in kaga igiya ma tsalle zaka yi, ba za ka yadda ba ai. To shi yasa imani kafin a matakan imani, shi wannan mutumin da ya ɓoye imaninsa, malamai suka ce shar'u man qablana ne, shari'ar wadda suka gabace mu ne. An gane? Da haka hukuncinsa bai shafe mu ba, mu shari'an nan, shari'an mu sai ka furta dole kafin imanin ka ya tabbata. Sannan rukunnan ka su yi aiki. Kenan za ka gaskata a zuciyarka, ka furta da baki, sannan kuma ka yi aiki da gabanka. Zuciyarka ta yadda ka kudure. Idan yanzu a fili ka yadda da kana sallah, ana azumi da kai, ana zaka, ana komai, amma a cikin zuciyarka babu, to ka zama munafiki. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuru Allah illa qalila. Sai Allah ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Allah ya ce munafikai ba suna yaudaran Allah, wai sun ɓoye muna kafirci a zuciyarsu, Lata da Uzza da Manata gumaka ne a zuciyarsu, amma a fili da su annabi zai yi sallah, da su annabi zai yi azumi, da su annabi zai yi aikin hajji, da su za a yi komai. Wai suna tsammanin wai suna yaudaran Allah. Sai Allah ya ce ba su sani ba, ina maida musu martanin yaudarar su ne ai. To shi yasa dole sai ka yadda da abin a cikin zuciyarka, ka kudire, ka yadda, ka amince, harshenka ya furta, gabanka su yi aiki. Shi yasa malamai suke da saɓani, ko da a zuciyarka ka yadda ka musulunta, a bakin ka furta kalmar shahada, amma sai baka sallah. Da yawa daga cikin malamai jumhur suka ce kai arni ne.
Me yasa Allah mai sarki cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din fa khallu sabilahum. Bara'a ba Allah ya ce in suka tuba, suka yi sallah, suka yi zakka, Allah ya ce to sun zama yan uwanku addini. Kenan idan ba sa sallah sun zama ba yan uwanmu ba kenan addini. Yawwa, ko da ka kudura zuciya kai musulmi ne, kafirta kai musulmi ne, baka sallah kai arni ne. Kuma na ganewa kuwa? To shi yasa dole kafin imanin kai tabbatu sai ka furta, sai ka kudiri, sai ka yi aiki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.